Ya ‘yan uwa musulmi, muna miƙa godiyanmu wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ni'imta mu da ni'imomi kala-kala, la tu'addu wa la tuhsa. Ba za a iya ƙidanye wannan ni'imar ba, ba za a iya sanin adadin ni'imomin ba. Wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Da za ku ce za ku iya ƙirga ni'imar Allah ko guda nawa ne a gare ku, ba za ku iya ba. Ko da a ƙashin kanka ne kawai ka duba ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka, idan ka ce za ka ƙirga ba za ka iya ba. Rayuwa ni'ima ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, sannan kuma cikinta jarabawa ne mai tarin yawa. Ni'ima ce wacce a cikin wannan ni'ima ɗin akwai jarabawa. Yau ko jiya ana rayuwa, ana zagi, ana kaza, ana kururuwa, ana cewa da wahala, da kaza da kaza. Wasu waɗanda ba su da tsari, ba sa tafiya kan manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a, suka shiga dumu-dumu cikin zagin gwamnatoci, gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa da waye da waye da sauransu. Aka gama aka yi ta wa'azi cewa musulunci bai ba da dama a zagi shugabanni ba. Wannan ba tsari ba ne ba, musulunci bai yadda ba. Annabin musulunci Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ya gaya mana shine kada mu zagi shugabanni. Sannan ya sake ce mana idan kana raye dole, ko ya tara sahabbai ke ce musu, idan kuna raye dole za ku zo ku iske wasu shugabanni waɗanda suke nuna muku son kai da fifita nasu a kan ku ko a kan naku. Sai suka ce, ba za mu yaƙe su ba. Annabi ya ce a'a, haƙƙinsu ku ba su 100%, haƙƙinku ku nema a wajen Allah. Manzon Allah ya hana a zage su, ya hana a yaƙe su, ya hana a ci mutuncinsu, ya hana a ci zarafinsu, ya ce haƙƙinka da ke wajensu ka nema a wajen Allah. Haƙƙinsu da suke da shi na ka ba su, to kai ka ba su. Ma'ana ka yi musu ɗa'a, ka yi musu biyayya, matuƙar ba su umarce ka da saɓa ma Allah ba, ko matuƙar ba ga kafirci ƙarara ba. Wannan ita ce gwadabe da musulunci ya ɗora mu a kai. Amma a baya ɗin nan aka sauka akan wannan tsari, aka dinga kace-kace da gwamnatoci. To yanzu ga halin da ake ciki. Halin matsatsi ninkawa ne ya yi, ko ba haka ba ne? Halin ƙuncin rayuwa ninkawa ne ninkin ba ninkin ya yi. To tambayar shi ne, zagin za mu ci gaba da yi ko komawa ga Allah za mu yi? Kaga kowa sai ba wa kanshi ansa. Idan wanda ya ga zagin ne ya kamata ya ci gaba, to fa ya tuna ga fa sakamakon zagin. Duk abin da jiya-jiya lokacin da kake wannan zagin nan ake sayar da shi, yau wannan abin ya ninka ne, ko ya ragu ne? Ya ninka ne. Wanda jiya kake zagin kuma ba yau ba shi ba ne. Kar ka manta shi wanda ka gama zagin shi jiyan nan, wanda yau ba shi ba, na shekaran jiyan nan fa ba shi ba ne zagin ka yi, da aka kawo na jiya ya ninka, ka zagi na jiyan aka kawo na yau ya ninka. To ya kamata ka ma wa kanka wa'azi. Ka gane cewa zagin nan fa ba shine mafita ba, tsinuwan nan ba shine mafita ba, ikon Allah da ake ɗaukawa a ba ma bawan Allah ba shine mafita ba. Azurtawa Allah ne mai yi, talautawa Allah ne mai yi, sauƙaƙawa a rayuwa Allah ne mai yi, ƙuntatawa a rayuwa Allah ne mai yi. Abin da ya kamata ka nema a wajen Allah. Kada yaro ƙarami ya fi ka tunani. Idan ka kawo abu ka ba ma yaro, yaro ba komai a zuciyar shi, zai fita cikin ƴan uwansa yara da kayan da ka baban shi ya bashi, yana murna yana jin daɗi. Ɗan uwansa yaron ba zai masa hasadan ganin kaya ba, ba zai yi faɗa da shi akan ganin kaya ba, shi ma sai ya tafi da kukansa zuwa wurin wanda ke bayarwa ya ba ma wannan. Sai je wurin baba, shi ma a bashi. Ya tafi wajen source. Kai me yasa ba za ka je wajen source ba? Ka makara wurin faɗa da wanda yake hannunsa.
Ka makara wurin faɗa da wanda ba shi yake bayarwa ba, alhali ga mai bayarwa, kai ba za ka je wurin mai bayarwa ba, Allah mai duka. Ya Allah, muna roƙonka, wannan hali da muke ciki na matsatsin rayuwa, ya Allah ka yaye mana shi. Ya Allah, muna roƙonka, wannan hali da muke ciki na ƙuncin rayuwa, ya Allah ka yaye mana shi. Ya Allah, ka saita ƙwaƙwalenmu da tunaninmu. Ya Allah, ka sanar da mu addininka. Ya Allah, ka nuna mana hanya madaidaiciya, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka haskaka mana muguwar hanya, ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah, jagororinmu da shugabanninmu, ya Allah ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu. Ya Allah, ka ba su ikon yi mana adalci, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon yi musu ɗa'a da biyayya kamar yadda ka umarce mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.